Inna ɗin nan fa ta ƙarfafawa ce. Sannan lamun nan mu wadda a ce lil qasami, lamul qasamu ce, ta rantsuwa ce. Ina ƙara ƙarfafawa, ina masa magana yana na rantse maka ya Rasulallah, wa inna laka la'ajran ghayra mamnun. Na rantse maka da girma na da buwayata, na rantse maka da matsayi girma na, na rantse maka da allantakata, kai kake da ladan da ba za a yi magori ba. Sai da wa innaka la'ala khuluqin azim, na rantse maka, ina kuma rantse maka, wallahi kai ne kake kan ɗabi'o'in da duk ɗabi'o'i masu girma su a ƙasa suke, kai kake tafiya a saman su. Halifa gami da rantsuwa cewa dukkan wata martaba in dai ɗabi'a mai kyau ce, to ba wai a cikinka take ba, a'a, kai a samanta ma kake, ita take binka.
صلى الله.
Ai an san inda kyauta take ko?
Na'am.
To ai in ka kalli rayuwar manzo Allah zaka ga shi a saman kyauta yake haka. Domin ya rabar da dukiyar ku ne ni gaba ɗayanta. Ga kuma wasu bai ba su komai ba. Yace to kun ga duk dukiya na rabar da ita. To kuna ba ku kaina ku ɗauke. Dan adam komai kyautarsa zai je nan gun? Wallahi ba ka je nan ba. Ba ka je ba. Ba ka je ba. In ka je haƙuri haka ne, sai ka samu misalai sun fi dubu. In ka zo juriyarsa sai ka samu haka abu ya fi dubu. Duk za a zo wannan bayani ai. Ya ɗauki abin da sai zuciyarka ta ansa kuwa mala. Ya baka sai kuma ya ce ka yi haƙuri. Zan kuma ƙara maka ma wani abu. To ne wa innaka la'ala khuluqin azim. Bai taba gajiyawa ba. Malam, ka dauna abin nan da ya faru. Ya dinga rabon dukiya, ba a taba ganin kyauta irin wannan ba. Wani ma ya ce ɗebi yadda za ka iya ɗauka. Ya ɗiba, ya ɗiba, ya kasa ɗauka ma. Ya ce to ka rage ka kuma ɗaukan yadda za ka ɗauka. Ya gama, ya ga ta kusa zuwa ƙarshe ma ya tattare da tabarmar da kayan ya dunkule ya ba wani. Shi kuma ya kaɗa jikinsa ya tashi. Kuma yana tafiya sai ga wani, wallahi ban samu ba ya Rasulullah, sai yanzu na zo. Sai yanzu ka zo? To kowa ka auno shi ka sa shi a wannan mahallin. Billahi lazi sai ya faɗo ƙasa. To ya zan maka, me zan maka yanzu? Ya taimaka maka da sauƙi ya ce ka ji in an samu a baka, sai an kuma samu. Amma Kamilu Zati saboda wa innaka la'ala khuluqin azim sai ya ce ibta alayya.
سبحان الله.
E je ka labci bashi ka dora mun a kaina. Sai na Umar ya ce a wannan Allah bai dora ma ba. Shi yana zaton ko nan kamar gwaninta ce. Allah bai dora maka ba. Gaba ya shiru. Wani sahabi ya ce wallahi Allah ya dora maka zaka iya.
الله.
To in baka iya ba waye zai iya kuma? Ya ce bi haza umirtu. Ce wallahi da wannan aka umarce ni. Je ka labci bashi. Eh zan biya. Allah ƙara masa tsira da aminci. Allahu akbar.
قيل القرآن.
Aka ce wa innaka la'ala khuluqin azimin, ay alqur'ani kenan.
وقيل الإسلام.
Wasu suka ce a'a, musulunci shine khuluqin azim.
وقيل التبع الكريم.
Wasu suka ce at-tabu'ul karim. To ai duk gaba ɗaya haka ne, qur'anin ne, musuluncin ne, kuma ɗabi'a mai girman ce.
وقيل
Wasu kuma daga cikin arifuna suka ce
ليس لك همة إلا الله.
Allahu akbar. Da Allah ce wa innaka la'ala khuluqin azim, ya suka ce ma'anarsa shine laysa laka himmatun illa Allah. Baka da wata himma sai Allah. Da kuma nan sai arbabul qulubi malam. Su suka san wannan zance. To duk kuma haka ne. Duk babu wanda ba hakan ba abin da aka faɗa ɗin nan.